Ya ce rai yana kuka idan ya rasa duniya, ya ga wani abu ya sulle na duniya, sai ya fara kuka, ya yi ta kuka, amma yana ta rasa lahira. Kullum ka kwana kai awa 24 ka an zabge wani abu na rayuwarka. Ya ibn adam, alayka an ta'lam wa ta'taqid anna kullama marra alayka sa'a aw yawmun aw usbu'un aw shahrun, fa alayka an ta'lam wa ta'taqid anna lubnatan min lubnati hayatika qad marrat. Duk sanda kai awa ɗaya, ko kai kwana ɗaya, ko kai sati ɗaya, ko kai wata ɗaya, ko shekara ɗaya, abin da ake so a gano wani ginshiƙin rayuwarka ya wuce har abada. Saboda haka mutum rayuwar shi na tafiya, shi kuma sai ta murna, ya ta murna kullum, har wani ya bukin shekara, wai shekara ta zagayo, yayi yana bukin juyowar shekarar shi, bai yi kuka ba akan an ɗebe mai kwana 360, kuma bai san me ya aikata a ciki ba. Saboda haka yake cewa ka sani, kakka yarda ka jingina ga duniyan nan, domin mutuwa sai ta ƙarar da mu, sai ta ƙarar da abin da ke a ranar da mutum ya mutu. Mutum bai ladara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha, mutum bai da wani gida da zai shiga bayan ya mutu sai wanda ya gina lokacin da yake da rai. Idan ka yi gini mai kyau, madalla. In baka yi gini mai kyau ba, asara. Allah ka tsare mu da asara. Kada mu tsawaita, mu dawo cikin wannan baitin. Yake cewa ya sakina shurufati, ya wanda ke zaune cikin manya-manyan gine-gine, gidaje. Lura ka gani, mutum yana, za ka gan shi da wadata, yana gidan sama ƙololuwa, watakila a saman ma ƙololuwa, tunda yana sama yana kan gado kuma da abun rufa da komi. Amma ranan da ya mutu, ka sani daga radda aka ciro shi, laka wannan malaka ghairu qabraka maskanu, daga ran nan bai da wurin zama sai kabari. Ka kalli yau, in kana so ka ji tausayi, ka kalli wanda ka sani babba ne, yana cikin gidan shi, babban gida, a ciro shi yau bai da wurin zama sai inda aka dan ɗeba masa a makabarta. Idan ruwa ya zo ya jiƙa shi. Ana sa mutum a cikin kabari, wani lokaci idan hadari ya taso, sai kawai sai mutane su ce da Allah ai sauri a kammala, saboda ga ruwa nan, ga hadari nan, sai ai sauri. Shi ko can ake a koma da shi gida, ai sauri a tura shi ramin, su mutane na raye kar su jike. Shi ko a dinga zuba ruwa, a dinga zuba ruwa a kan shi. Yau aka kai shi an kwana ruwa. Baka da komi da kabari. Fal yawm, a yau, anta mukathirun, a nan duniya kana da shi da yawa, wa mufakhirun, kana alfahari, wa tatazayyanu, kana ta kwalliya, wa gadan, amma kaman gobe ga kanan, tasiru ila turabi, za a maida ka cikin ƙasa, muhannatun wa mukaffanun, an nannaɗe ka da lufafa, sannan kuma an fesa ma turare. Shi kadai ne kayan da mutum zai tafi da su, komin girmansa, komin matsayinsa, ran da za a kai shi makabarta da abu biyu yake tafiya. Shi yasa aka ce Harunun Rashid rahimahullahu ta'ala, kafin ya mutu kusan da sati 2, sai ya tsaya ya kalli gidan mulki inda suke zaune, ya kalli abin da suka mallaka, ya ce, "O yanzu fa inda mutuwa za ta kama mu fita daga gidan nan, ba mu tafiya da komai sai abu biyu, lufafa da turaren da za a fesa mana." Ko yau kake da sabon turare, idan ka mutu, ni dai har yanzu amma ban sani ba waɗanda suka girma, malam, ka taba ganin mutum ya mutu an rataya mai kwalbar turare ya tafi da ita lahira saboda sabo ne? Fesa masa ake. Kai wani lokacin ma in akwai turarurrukan da yawa akan wannan dressing mirror nan aka duba, sai a ce kada a fasa sabo, a duba ko akwai wanda ya buɗe, a dan fesa mai, saboda a ran nan ana ganin buɗe sabo ɓanna ne, kada a yi magada ɓanna. Sai an nemo wanda ya buɗe in akwai, sannan a ɗebo a ɗan feffesa. Da za a ɗan feffesa ya ƙare, a ce a buɗe sabo a sa mai, za a ce a'a, wannan ya isa, ba sai an buɗe sabo ba. In da shi ke da rai, in bai isa ba, bai buɗe sabo ya fesa abin shi. Amma yau fa turare da likfafa. To kuma cikin kayan mutum ana ɗauko wannan bargon a lulluɓa ma mutum a je da shi, ko an je can za a dawo da shi. Cikin rigunansa akan ce ya fi son wata, a ɗauko asa. Kuna ganin mutum cikin hulunansa an taɓa ɗaukar ɗaya a kifa mai a kai? Ko ku da ke sa rawani, ba a saba mutum duka wannan rawani, ba za a yadda a sa shi duka ba, ɗan kaɗan ne za a yi mai na lufafa a sa. Amma in aka ga dogo mai kyau sabo, za a naɗa mai aka? Ba za a sa mai ba. So da aka mutum ya tuna da wannan ranar. Harunun Rashid da ya tuna da wannan, ya ce kuma sannan yanzu in na fita daga gidan nan, a can kabari za a kai ni. Ya ce a je a nuna mai kabari. Aka je, ya shiga ciki ya kwanta, sai ya fashe da kuka, ya ce, "Ya man la ya zulu mulku, irham man qad zala mulku." Ya wanda mulkinsa baya karewa, ka ji kan wanda.